Jama'a barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin tashar ta mai inganci, tasha wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na masana'antar Kannywood. Haka zalika wajen masana'antar Kannywood labarin abun ban dariya, abun ban al'ajabi, wani sa'in kuma har ma abun ban mamaki. Yau wannan tasha tana ɗauke da labari ne a dangane da shahararren jarumin nan na masana'antar Kannywood, wato Ado Gwanja, wanda ya yi wata babban magana wacce ta girgiza mutane, yayin da yake bayyana wa duniya cewa babu shakka su kansu sun san cewa, kuma mutane ma sun san cewa lallai suna iya tura saƙo a daidai ɗan ƙanƙanin lokaci, yayin da mutane da dama suka kasa tura saƙo, yayin da har yayi misalin da malamai. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, sai ku fara ƙoƙarin danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Wannan yake ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Babu shakka jarumin masana'antar Kannywood wanda yanzu haka zakaransa yake carawa a cikin masana'antar, wanda yanzu haka idan yayi waƙa ake sauraron ta a ko'ina, wanda ake jiran waƙar tasa ta zo, duba da yanayin yanda ya yi shura yanzu haka ya yi wani suna ya yi tasiri wanda mutane su kansu suka kasa fassara irin wannan al'amari, yayin da yake da farin jini fiye da kowanne mawaƙi yanzu haka a masana'antar ta Kannywood, wato Ado Gwanja. Duba da yanayin wannan abu ne da Allah ya bashi har yake iƙirari a dangane da cewa babu shakka sukan iya tura saƙo a ɗan ƙanƙanin lokaci, duba da yanayin Allah ya ba su baiwa gami da basira. Haka zalika suna iya tura saƙo duk inda suke so ya je kuma ya je insha Allahu. Don haka yana ganin cewa ko malamai ba lallai ne su nuna masu tura saƙo da wuri cikin sauri kuma ya isa kunnuwan mutane kamar yadda ake sa ran ya isa ba, duba da yanayin yadda su kansu suke da farin jini wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba su, ba su suka ba wa kansu ba. Duba da yanayin Ado Gwanja ya yi wata waƙa a 'yan kwanakin nan wanda ake ganin cewa a tarihin mawaƙa babu mawaƙin da ya taɓa yin waƙa a wannan dai masana'anta ta Kannywood a ɓangaren arewacin Najeriya, wacce ta yi shura ta shahara har ya zuwa ƙasashen waje, har ya zuwa kuwa kowace ƙasa da kuma ita kanta ƙasar Najeriya, ana ganin cewa ba a samu waƙa wacce ta yi trending ɗin wannan wacce ta yi trending ba yanzu. Wannan waƙa wacce ake kira War, duba da yanayin tsoho, budurwa, haka zalika yaro wanda ma bai san abin da yake ba za ka ji yana cewa war. Wannan waƙa ta waɗe ko'ina duba da yanayin wannan waƙa ne da kuma yanayin irin ƙwarjinin da Allah ya yi wa Ado Gwanja ɗin ya saka ya yi fito ya yi wannan magana da ganin cewa lallai suna iya tura saƙo a ɗan ƙanƙanin lokaci, duba da yanayin mutane suna ganin cewa kamar mawaƙa ba su da wani amfani. To babu shakka mawaƙi yana da amfani a wannan rayuwa. Idan dai har ma bai taimake ka ba, to ya taimaki wani naka, duba da yanayin in dai mawaƙi ma yana waƙa da mai ƙima kamar yadda yake ganin cewa yana yi, to babu shakka zai iya tura saƙon da mutane kuma zai taimaki addini kuma zai taimaki mutane baki ɗaya. Duba da wannan yanayi ya kamata yanzu haka a ɗau mawaƙi mutum kuma a dinga sanin ya kamata ga duk abin da za a faɗa a dangane da shi kanshi mawaƙi. Ado Gwanja yana wannan iƙirari ne a dangane da biyo bayan wani al'amari da yake faruwa na cin zarafin mawaƙa da ake a yanzu haka, da kuma sauran 'yan jarumai waɗanda suke sun kasance 'yan masana'antar Kannywood da ake fitowa ana bayanai a kansu na cewa ba su da ɗa'a ko ba su da tarbiyya. Ya bayyana wa duniya babu shakka cewa idan dai har da su, to babu shakka ba za su bari talakawa su yi kuka ba. Duba da yanayin ko da gwamnati ce take cuta za su fito su faɗi gaskiya da kuma duk sauran abin da ya shafi addini, ko da taɓa addini aka yi ba za su bari ba. To don haka mawaƙa suna da rana sosai a cikin wannan rayuwar, haka zalika 'yan fim suna da rana sosai a wannan rayuwar, duba da yanayin yadda suke aika saƙo cikin gaggawa kuma ya isa inda ake so ya je. To don haka yana mai jan kunnen mutane da waɗanda suke zage-zage a dangane da mawaƙan da kuma 'yan fim ɗin, yana mai jan kunnen mutane da kuma hankalinsu a dangane da cewa ya kamata ka faɗi alkhairi ko kai shiru, koyarwar hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan dai kenan abin da Ado Gwanjan ya fito ya faɗa ya yi bayani, kuma mu ma muka fito muka bayyana muku. Sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar ta mai inganci. Za mu ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, duba da yanayin yadda wannan tasha ta ɗaura damtse don ganin cewa ta ci gaba da nishaɗantar da ku a koda yaushe, kuma ku ci gaba da kasancewa a tare da ita da comment da liking. Muna godiya a gare ku masoyanmu na yau da kullum kuma masu sauraron mu.